Sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da safiya tare da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. A cikin labaran barka da asuba na wannan rana ta Talata da ke zama 30 ga watan Rabiul Awwal shekara 1440 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 23 ga watan Satumba na shekarar 2025 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya amince da sauye-sauye a majalisar zartaswa da kuma manyan ma'aikata. Wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Sanusi Bature Dawakin Tofa na cikin ci gaba da ƙarfafa gudanar da mulki da inganta ayyukan gwamnati a mahimman ma'aikatu. A cikin umarnin gwamnan, babban lauya kuma kwamishinan shari'a na jihar Barista Haruna Isa Dederi an sauya masa wurin aiki zuwa ma'aikatar sufuri, yayin da mai ba da shawara na gwamnati kuma babban sakatare a ma'aikatar Barista Mustapha Nuruddin Muhammad aka tura shi zuwa ma'aikatar muhalli a matsayin babban sakatare da dai sauransu. Gwamnan ya umarci duk jami'an da sauye-sauyen suka shafa da su miƙa ragamar ofisoshinsu ga jami'i mafi girma a ma'aikatar da ka yau Talata 23 ga watan Satumba.
To nan kuwa wani ɓangare na yaƙi da matsalar kwacen waya da ayyukan ta'addanci da sauran laifuka da suke da nasaba da hakan, gwamnatin jihar Kano ta fara horas da matasa 380 da aka ɗauka a matsayin mambobin runduna ta musamman ta yaƙi da kwacen waya da kare waɗansu manyan masu riƙe na mukamai. Horon dai da zai kasance na mako 2 ana gudanar da shi ne a makarantar koyar da harkokin tsaro da ke Gabasawa da nufin samar da kwarewa ga waɗannan matasa domin taimakawa gwamnati wajen kare rayuka da dukiyoyin al'umma a faɗin jihar ta Kano. A wata sanarwa da daraktan hulɗar jama'a da wayar da kai na ma'aikatar tsaron cikin gida da ayyuka na musamman Muhammad Idris, wato Muhammad Idris ya fitar, ya tabbatar da ɗaukar matakin, inda shugaban cibiyar Kaftin Muhammad Bello Mai Gaskiya mai ritaya, yayin da yake jawabi ga sababbin ɗaliban, ya bayyana cewa shirin ya ƙunshi horo na musamman wanda zai kasance akan harkokin tsaro domin yakar laifuka a birane da kuma tabbatar da ganin cewar an tsaftace jihar Kano daga aikata laifuka, musamman makwacin waya da kuma sauran ayyukan ta'addanci a ƙwaryar birni.
Hukumar Inshorar Lafiya ta ƙasa NHIA ta ƙaddamar da sabon ɓangaren kula da jarirai a cikin shirinta na gaggawar haihuwa da lafiyar uwa da jariri domin kula da lafiyar uwa kenan da jariri a jihar Kano. Shirin da na nufin samar da kulawa cikin gaggawa da kuma ceton rai ga mata masu fama da matsaloli a lokacin da suke ɗauke da juna biyu, yayin haihuwa da kuma bayan haihuwa. Za a rufe a ayyukan na gaggawar haihuwa, inda aka bayyana cewa a abubuwan da za su haɗa sun haɗa da yau mata tiyatar haihuwa da aka fi sani da CS da kuma kula da lalurori da suka shafi jijjiga da zubar jini mai tsanani yayin haihuwa da kuma sauran matsalolin da mata kan fuskanta yayin da suke ɗauke da juna biyu da kuma yayin haihuwa. Hukumar NHIA ta ce an kaddamar da shirin ne a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano AKT a ranar Litinin bayan sanya hannu kan wata yarjejeniya da suka yi tsakaninsu da asibitin.
To a nan kuwa wata kotun majistiri da ke zamanta a Gyaɗe-Gyaɗe da ke jihar Kano ta ba da umarni a buɗe makarantar Prime College da ke zama makaranta mai zaman kanta. A mai shari'a dai Fauziya Sheshe a ranar Litinin ta soke umarninta na baya wanda ya rufe makarantar. Ranar 16 ga watan Satumba kotun majistirin ta bayar da umarni na hana buɗe makarantar bayan hukumar kula da makarantu masu zaman kansu ta jihar Kano ta shigar da ƙara. Sai dai kuma yanzu haka dai mai shari'a ta bayyana cewa ta soke dukkanin wani hani da wato da hukumar ta ɗorawa wato da hukumar ta ɗorawa umarninta na baya, tana mai bayyana cewa makarantar tana da 'yancin sake komawa bakin aiki.
A wani labarin kuwa, idan muka bar jihar Kano, tsohon attorney janar na ƙasa kuma ministan shari'a Bakar Malami ya bayyana cewa hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta gayyace shi domin ya zo ya yi bayani musamman ma akan harin da aka kai wa ayarin motocinsa a baya bayan nan a jihar Kebbi. Malami ya bayyana haka ne a wani sako da ya wallafa a shafinsa na Facebook a ranar Litinin. Idan za a yi tunawa, a ranar 1 ga watan Satumba ne ayarin motocin Malami ya fuskanci hari daga wasu da ake zargin 'yan bangar siyasa ne a birnin Kebbi a lokacin da ke dawowa daga ziyarar ta'aziyya da ya kai a birnin Kebbi, inda ya zargi jam'iyyar APC da kai harin Inda kuma ya buƙaci hukumomin tsaro da su gudanar da bincike da kuma daƙile shigowar baƙin haure, musamman ma 'yan bangar siyasa ɗauke da makamai da suke shigowa daga makwabtan ƙasashe irin su Jamhuriyar Nijar.
To shi kuwa kakakin majalisar wakilai Tajuddin Abbas ya baiwa 'yan Najeriya tabbacin cewa za a samu saurin amincewa da ƙudurin gyaran kundin tsarin mulkin ƙasa. Ya bayar da wannan tabbaci ne a birnin tarayya Abuja jiya Litinin yayin taron sauraron ra'ayin jama'a akan duba kundin tsarin mulkin ƙasa na shekara ta 1999. Tajuddin Abbas ya bayyana cewa majalisar za ta yi dukkanin mai yiwuwa domin ganin ta yi nasarar gyara kundin tsarin mulkin ƙasa, abin da majalisun baya suka gaza aiwatarwa. Ya kuma yaba wa 'yan Najeriya bisa fitowarsu domin tabbatar da muryoyinsu sun shiga cikin tsarin da ake na tabbatar da gyaran kundin tsarin mulkin ƙasa, yana mai bayyana cewa matakin zai yi tasiri a dukkanin ɓangarorin rayuwa.
A wani labarin kuwa, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta wallafa jerin sunayen ƙarshe na 'yan takara da za su fafata a zaɓen ƙananan hukumomi da za a yi a babban birnin tarayya Abuja. Hukumar ta ayyana ranar Asabar 21 ga watan Fabrairun 2026 a matsayin lokacin da za a gudanar da zaɓen. A cikin wata sanarwa da hukumar ta fitar a jiya Litinin, hukumar ta ce in banda dalilai na mutuwa, jam'iyyun siyasa ba su da damar sake janye ko musanya 'yan takararsu, inda ta kuma bayyana cewa an wallafa cikakken jerin sunayen 'yan takara bisa jam'iyya da shekarunsu har ma da jinsi da kuma cancantar karatunsu a shafinta na intanet da kafafen sada zumunta domin al'umma su bibiya.
Tacin jihar Rivers kuwa, gwamnan jihar Siminalayi Fubara ya bayyana cewa yanzu haka an samu zaman lafiya da daidaito tsakaninsa da shugaban na siyasa, inda ya bayyana cewa zaman lafiya na gaskiya ya dawo jihar ta Rivers bayan watanni ana fuskantar rikici. Da yake magana da manema labarai bayan ya gana da shugaban ƙasa Bola Tinubu a birnin tarayya Abuja a jiya Litinin, Fubara ya jaddada cewar ya koma bakin aikinsa cikin yanayin zaman lafiya da kuma haɗin kai. Ya bayyana ziyararsa ga shugaban ƙasa Tinubu a matsayin girmamawa daga wato don tabbatar da ganin ya samu wato ƙarin albarka da yake nema a shugabancin nasa, wanda kuma ya tabbatar da cewar yana ƙara buƙatar jagoranci don ƙara samun ƙwarewa a jihar tasa tun bayan da aka ayyana dokar ta ɓaci. Kuwa da yake bai ambaci suna kai tsaye ba, amma kalamansa na nuni da cewar ya samu daidaito da tsohon gwamnan jihar ta Rivers kuma ministan birnin tarayya Abuja a yanzu Nyesom Wike, wanda suka shafe tsawon lokaci suna takaddama.
Ana sauraron labaran Barka da Asuba kai tsaye da kanan mita 93.1 Arewa Rediyo, tashar Hausa Zalla a da ce mu.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala as'adin nabiyina wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sunana Siraja Ibrahim Imam, shugaban karamar hukumar Dala. Na son yi amfani da wannan dama domin in kira ga al'ummar karamar hukumar Dala, musamman limamai wanda Allah ya bawa dama za su hau kan mumbari su yi bayani, da kuma attajirai da kuma mutanen da Allah ya ɗaukaka su ta kowane irin fanni. Mu sani cewa karɓar rijista wajibi ne a kanmu domin mu zaɓi abin da ya dace a gare mu. Da rijista ne za ka zaɓi mutum nagari, da rijista ne za ka tabbatar da abin da ya kamata ka yi na addininka da ƙasarka baki ɗaya. Ya ku al'ummar karamar hukumar Dala, kasancewa ku ne sahun gaba a kowane irin al'amari, a yawa da ilimi da kasuwanci da kuma abubuwan da suka dace na rayuwa. Ku fito ku karɓi rijista kamar yadda hukumar zaɓe ta ƙasa ta fara bayarwa. Rijistar ka makaminka, da ita ce za ka kawo canji. Na gode, Allah ya taimaki karamar hukumar Dala da jihar Kano da ƙasa Najeriya baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wannan saƙo ne daga shugaban ƙaramar hukumar Dala, Honorable Siraja Ibrahim Imam.
Masu magana kan ce duk Juma'a da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta, ba don komai ba sai dan adade ana yi sai gaskiya, shakka babu. A bisa wannan dalili muke sanar da ku ma'aikatan gwamnati maza da mata, da ma'aikatan ma'aikatu masu zaman kansu, da 'yan kasuwa manya da matsakaita da ƙanana, da sauran jama'a masu sha'awar siyan fili don ginawa ko siyan gidaje don masu neman zaman haya ko yin kasuwanci ko kuma don yin sadakatu jariya. Muna yi muku albishir da gabatar muku da 'yan halak masu halarci ga kuma amana da yin kyakkyawar rangwame.
A kasuwancinsu, wato kamfanin hada-hadar gidaje, gina su da cinikayyar filaye da kuma fasaha wanda aka fi sani da Masala Homes and Development Limited. Domin tabbatar da wannan batu don samun wannan tagomashin alkhairi da huce takaicin rayuwa, sai ku kasance a ofishin kamfanin Masala Homes and Development Limited da ke 3 Hadiza House kan titin Zaria, daura da Ummi Plaza a jihar Kanon Dabo, Nigeria. Masala Homes and Development Limited, amintattu a harkar filaye da gidaje.
Ina masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Tajul Izzi Foundation ƙarƙashin jagorancin Alhaji Salisu Sha'ibu Ati na gayyatar masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mauludi karo na farko.
Za a buɗe da karatun Dala'ilul Khairati da Sayyadi Malam Kaka zai jagoranta.
Sai kuma majalisi ƙarƙashin Nasiru Mai Nasibi daga ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 3. Salisu Bamiz daga ƙarfe 3 zuwa ƙarfe 4. Malam Nura Abdulmalik daga ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 5. Awwalu Umar Gawuna zai yi majalisansa da ƙarfe 5 zuwa ƙarfe 6. Bayan sallar magariba kuma akwai faɗakarwa wanda malaman ƙaramar hukumar Nasarawa za su jagoranta.
Sai kuma a ɗora da majalisi wanda Sirrul Fatahi zai jagoranta.
Ƙarƙashin jagorancin Malam Shehi.
Wannan maulidi zai zo ne a ranar Alhamis 25 ga watan Satumbar da muke ciki tun daga kan ƙarfe 10 har illa ma sha Allah.
Saƙon sanarwa ne daga Alhaji Salisu Sha'ibu Ati, ƙaramar hukumar Nasarawa.
Arewa Radio. Ra'ayinka.
Kai, gaskiya na gaji da shuka dusa, a ce kullum mutum sai dai ya dinga kashe kuɗi baya ganin sakamako. Magana nake ta makarantar yara, kin yi shiru.
Kai ne an baka shawara ka canza musu makaranta amma kaki.
To in na canza musu makaranta in kai su ina?
Path to Success International Academy mana, domin kuwa a Path to Success International Academy za a koya wa yaranka karatu ba coge bare ojoro.
Class.
Makarantar da ta hada da day and boarding tun daga matakin nursery, primary da junior secondary har da senior secondary, ga kuma islamiyya tare da tahfizul Qur'an inda yaranka za su haddace Alqur'ani a cikin shekara 3 a ƙarƙashin kulawar gogaggun malamai.
To kin ga, miƙo min mukulli na ki bani adireshin su.
Tana nan a Na'ibawa opposite Sa'adatu Rimi College, Zaria Road, Kano. Za ku iya tuntuɓar daraktocin makarantar Alhaji Wada AA Rano ko Dr. Isa Bala a kan lambar waya kamar haka: 08032611482 ko a kan lambar 08069129741. Hakkinmu ne mu kula da ilimin 'ya'yanmu.
Arewa Radio, faɗi ra'ayinka.
Madalla mai sauraro, bar kama da dawa, yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare. Ƙasar Faransa ta bi sauran ƙasashe irin su Australia da Birtaniya har ma da Canada da kuma ƙasar Portugal wurin amincewa da kafa ƙasar Palestine. Shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron shine ya bayyana hakan a jiya Litinin a lokacin da yake jagorantar tattaunawa a taron Majalisar Ɗinkin Duniya, taron da tuni ya riga ya ja hankalin sauran ƙasashe na yammacin a Turai akan su ɗauki irin wannan mataki, matakin da ke ci gaba da harzuka ƙasar Isra'ila. A tun da farko dai Macron ya bayyana cewa zai sanya batun sakin a fursunonin da Hamas ta kama a lokacin ta kai hari a ranar 7 ga watan Oktoban 2023 a Isra'ila, to idan aka sake su zai ba da dama na buɗe ofishin jakadancin ƙasar Faransa ga Falasɗinawa. To sai dai jakadan Isra'ila a Majalisar Ɗinkin Duniya Danny Danon ya yi gargaɗin cewa a ƙasar Isra'ila ba za ta lamunci wannan matakin ba.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwa.
To Amurka ta fitar da wani sabon gargaɗi cewa jami'an gwamnatin Najeriya da ke da hannu a cin hanci da rashawa na iya fuskantar takunkumin shiga ƙasar. A cikin wata sanarwa da ta fitar a shafinta na X a ranar Litinin, ofishin jakadancin Amurkan a Najeriya ya jaddada cewa matakin yaƙi da cin hanci da rashawa ya shafi duniya baki ɗaya kuma ya haɗa da manyan mutane. Ofishin dai ya jaddada cewa babu iyaka a yaƙi da cin hanci da rashawa kuma ana iya hana dukkanin wanda aka samu da laifi shiga ƙasar Amurka.
Za ku saurari labarin wasanni.
Dan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG Usman Dembele ya yi nasarar lashe kyautar Ballon d'Or ta shekarar 2025. Dan wasan na Faransa ya doke 'yan wasan Barcelona biyu na da suka hada da Lamine Yamal da Rafinha Domin lashe Ballon d'Or ta farko a ranar Litinin. Dembele ya zama ɗan wasan Faransa na farko da ya lashe kyautar tun Karim Benzema a shekarar 2021 zuwa 2022. A ɓangaren mata ƙwayar wasan tsakiya ta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, Aitana Bonmati, ta lashe kyautar Ballon d'Or a lambar yabo ta zinari ta uku a jere.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
To a rana irin ta yau ɗin a shekara ta 1987 ne gwamnatin shugaban ƙasa Ibrahim Badamasi Babangida ta ƙirƙiro da jihohin Akwa Ibom da Katsina, wanda ya kawo jimillar jihohin Najeriya lokacin 21. Haka kuma a rana irin ta yau ɗin 23 ga watan Satumba a shekara ta 2009 shugaba Barack Obama ya ƙalubalanci shugabannin duniya da su sauke nauyi tare da yin alƙawarin sabuwar abokiyar haɗin gwiwa a Amurka, amma kuma ya yi gargaɗin cewa ba za su iya sake mayar da Amurka a matsayin mai cin gashin kanta yayin da yake neman a magance dukkanin matsaloli. Tumi sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba a wannan safiya, amma kafin mai sallama akwai maimacin kanunsu. Tun da dai farko an ji cewar gwamna Abba Kabir Yusuf ya ɗan sake fasalin majalisar zartaswa ta jihar Kano. Hukumar DSS ta gayyaci tsohon ministan shari'a Abubakar Malami kan harin da aka kai wa ayarin motocinsa a jihar Kebbi. 'Yan majalisa sun baiwa 'yan Najeriya tabbaci kan amincewa da ƙudurin gyaran kundin tsarin mulkin ƙasa. A ƙetare, Faransa ta amince da ƙasar Falasɗinu a taron Majalisar Ɗinkin Duniya. Kowa ka jiya kowa ɗauki yake nema. Kowa ka jiya kowa ɗauki yake nema, kar magana kenan a wannan rana ta Talata. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na.